To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nazijar Majo kamar yadda kuka sani, kuma a daidai wannan lokaci za mu ci gaba da tattaunawa ne kamar yadda muka saba, yadda muka fara daga nan cikin gida Najeriya. Duba da cewa ana yunkurin dawowa gasar ajin league na ƙwararru na nan cikin gida Najeriya mai daraja na farko, wato NPFL kenan. Hakan ya sa shugaban wannan gasa, Malam Shehu Dikko, ya bayyana cewa in har za a fafata wasa fa kamar yadda ministan wasanni ya bayyana, to tabbas sai an yi gwaje-gwajen lafiya wa 'yan wasa na wannan gasa kafin a dawo a ci gaba da fafata wasa. To kan wannan batu dai an bayyana cewa tabbas sai ƙungiyoyin sun haɗa jadawalin kuɗi zunzurutu wanda ya kai mu naira miliyan 50 a kuɗin Najeriya kafin a musu wannan gwaje-gwaje na sauran wasanni da za su fafata. Amma sai dai shi a ɓangaren sa ya karaita wannan raɗe-raɗe, inda ya bayyana cewa in har za a biya kuɗin ma, tabbas gwamnati ne za ta biya wannan kuɗin, duba da cewa ƙungiyoyin ba su da irin wannan zunzurutun kuɗi da suke da shi a ajiye a asusunsu domin su bayar a yi musu wannan gwaje-gwaje. Kuma tabbas ina goyon bayan wannan bayani nasu, duba da cewa naira miliyan 50 ba ƙaramin kuɗi ba ne a nan cikin gida Najeriya a daidai wannan lokaci, inda dole sai gwamnati ta kawo ɗauki kafin a samu a ci gaba da taka wasa a daidai wannan ɓangare. Har ilawa yunkuri da hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya take yi na kawo sabon mai horarwa Super Falcons, shawarwari ne suke ta zuwa daga gogaggun masu horarwa da ma 'yan ƙwallon kafa a Najeriya, wanda suke ba da shawara ba sai an ɗauko wani mai horarwa daga nahiyar Turai ko wata nahiya ba wanda zai zo ya taimaka ya horar da wannan ƙungiya, inda suka bayyana cewa masu horarwa da muke da su a cikin gida ma kaɗai sun isa da za su iya kai wannan ƙungiya kan tudun na tsira. Amma sai dai ni nawa a ganin, duba da cewa mai horarwa gogagge kuma wanda aka ɗauko daga can nahiyar Turai shi ne zo kawo ɗauki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles, to ina ganin su ma ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Falcons ɗin ya kamata a ba da dama a gwada ɗauko mai horarwa daga can nahiyar Turai ɗin domin ya zo ya taimaka wannan ƙungiya. Har ila a nahiyar Turai, duba da cewa a gobe za a dawo fafata gasar La Liga na ƙasar Spaniya, wato gobe Juma'a 12 ga watan Yuni kenan. Hakan ya sa dai ƙungiyar ta Barcelona tabbatar da cewa Leo Messi ya samu cikakken lafiya da zai iya tunkaran wasanni a wannan ɓangare, duba da cewa Barcelona da ana ganin tana fuskantar barazana. Tabbas wannan wani babban ci gaba ne wannan ƙungiya ɓangaren ta, inda ita ma Real Madrid, kamar yadda aka sani, 'yan wasan ta irin su Eden Hazard duk sun samu murmurewa kuma za su tunkari wannan gasa, duba da cewa maki biyu ne kacal tsakanin Real Madrid din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan gasa. Tabbas akwai sauran na akaba a daidai wannan lokaci a sauran wasanni za a fafata a gasar La Liga na ƙasar Spaniya. A gasar Premier na ƙasar Ingila ko, a ci gaba da gwaje-gwaje da ake yi wa 'yan wasa da ma masu horarwa wajen ganin an tabbatar da wanda suke ɗauke da wannan annoba na cutar corona. Daga ranar Talata zuwa Laraba an yi gwaje-gwaje wa mutum 1213, inda mutum ɗaya kacal aka sake samu yana ɗauke da wannan annoba na cutar corona, wanda tabbas hakan ya zo a matsayin wani labari mai daɗi ne ma hukumar gasar, inda halin yanzu ta riga da ta ba da dama ƙungiyar su ci gaba da atisaye domin a dawo a ci gaba da fafata wasa daga ranar 17 na watan Yuni da muke ciki kenan, wanda zai zo da daidai da Laraba, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ne za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wasa da za a fara barjewa a wannan ɓangare. Har ila muka leka kasuwar cinikayyar 'yan wasa kuwa, a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea ne take yunkurin ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, wato Kai Havertz, domin ya zo ya taimaka wa wannan ƙungiya. Tabbas Havertz zai ɗan wasa ne wanda yake taimakawa 'yan wasan gaba kuma yana zira ƙwallaye akai-akai kamar yadda aka sani, kuma yana ganin Chelsea har tana da kuɗi a asusunta, ya kamata ta karɓo wannan ɗan wasa domin ya zo ya ci gaba da taimaka mata a kakar wasa mai kamawa. Har ila ƙungiyar ƙwallon kafa ta United ko, wanda an santa ta daɗe tana zawarcin Jadon Sancho da ke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Su din ma ɓangaren su fa sun fara duba yiwuwar wato ɗauko wasu 'yan wasa an har ɗaukar ɗan wasa Jadon Sancho ba zai yiwu ba, inda United din har ma ta tuntubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus akan karɓo wato ɗan wasan ta na fuka-fuki shi din ma a ɓangaren sa, wato Federico Bernardeschi, wanda shi ma ɗan wasa ne wanda yake fuskantar ƙalubale wajen rashin samun isasshen lokacin da aka wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus din kenan. Har ila yau da ƙarshe kuwa, kafin mu karkare bayanan namu a yau, duba da cewa dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda yake taka aro a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich kenan, wato Philippe Coutinho, yana ci gaba da fuskantar ƙalubale shi din ma. Ana ganin watakila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne ko Arsenal ko kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ɗaya daga cikin su ne su ma za su ɗauke shi, duba da irin ƙalubale da wannan dan wasa yake fuskanta. Har ila yau a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur kuwa, Jose Mourinho ne yake buƙatar ɗaukar Olivier Giroud domin ya zo ya taimaka wannan ƙungiya. Giroud dai kamar yadda aka sani yana ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea, kuma a daidai wannan lokaci Mourinho yana ganin in har ya ɗauki Giroud zai zo ya taimaka wa Harry Kane wajen ganin sun ci gaba da zira kwallaye wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham Hotspur din kenan a daidai wannan lokaci. Kuma ina ga annan ne za mu karkare bayanin namu ne yau. Sa'an nan kuma kar ku manta za ku iya bibiyan shafin nan da za ku iya subscribing domin ku ci gaba da karɓan bayanai daga lokaci zuwa lokaci a wannan shafi nawa na YouTube channel. Nagode.